To amma Alhaji Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, misali wancan leƙe da kace Ɗan Bello yayi ya haska wa Malam Uba Sani cewa akwai wani gyara da ya kamata yi. Ai an ji Ɗan Bello ya ɓulla a can jihar Kebbi. Can ma ya ɓulla ɓangaren asibiti ne, ɓangaren harkar da ta shafi ilimi ne ya ɓulla, an ji ma shi gwamnan ya ɓara ma ya sauke wannan kwamishina. Wani misali hakan kenan tana kan hanya, ko kuma a ce dama shi ma jihar a Kebbin akwai kuskunda da ake haskawa al'umma, sai wannan ce da ta faru sannan ta bayyana.
To kaga Ɗan Bello, ina nuna mutane duniya ƙwararren ɗan jarida ne shi da ba mai kwaɗayi ba ne, da har ya haska. Sannan shi kuma a matsayinsa na gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu, ya gano wannan abin gaskiya ne kuma i cire kwamishinan, ya yi daidai. Kuma Ɗan Bello a nan ya yi daidai, domin idan baya haska wa masu mulki ba za su gane cewa irin wannan ba. Ka san kowanne mutum a ma'aikatarsa ikan abin da iga dama, amma da sunan gwamna, amma gwamna bai sani ba. Ka gani kaina na ga asibitin da aka hasko, Ɗan Bellon ya hasko, za ga asibiti ne ba gadaje da sauransu, amma abin da Ɗan Bello bai sani ba shine asibitin tsohon asibiti ne, an gina musu sabo.
Wancan tsohon labari ne ma
Wancan tsoho ne, yawwa, tsoho ne, an gina musu sabo. Abin da Ɗan Bello bai fahimta ba kenan.
To amma
Saboda da ya ce a kai shi wajen sabon, sai a kai shi wajen sabo, amma wannan an riga ba a amfani da shi. Sai dai mutanen ƙauye, ka san wani lokaci idan suka zo da kansu ma sai ga suna ƙoƙarin su ɗora kansu ruwa, ko kuma ga suna ƙoƙarin su abin da. To wannan duk shi ya faru. Na gan shi bai huce gado shida ko biyar irin shaka tafi ɗin nan ne, ka fahimta? To amma Ɗan Bello abin da bai gane ba, da wannan asibitin an daina amfani da shi. Sai dai kawai dama idan an daina amfani da abu, kasan idan da likitoci to sai a ɗebi ƙwararru sai a kai su sabo, nurse kuma sai a ajiye su su ɗan fara watan sanarwa da mutane wannan asibitin yanzu an tashi daga nan ya koma waje kaza. To kaga daga nan ne shi Ɗan Bello abin da bai gane ba. Amma Ƙauran Gwandu, bari in gaya ma yanda Kebbi take, ba mahaluki in dai ba hankakan takara ba, kuma na san wallahi Kebbi ba su da hankakin takara sai ɗaiɗai, dole za su bi Ƙauran Gwandu. Ƙauran Gwandu ko yana bacci zai ci zaɓe. Saboda menene? Waya demokuraɗiyya, riƙe amana, gaskiya da aiki aikace, da jin da tattalin ƙarfin arzikin mutane, da jin tausayin al'umma, da kuma kula da rayuwarsu, da kula da lafiyarsu, da kula da ilimin 'ya'yansu, da kula da asibitocinsu, da kula da hanyoyin da za su bi, da kuma kula da kasuwancinsu, da kula da addininsu, da kula da dukkan wani al'amari da ya shafi talaka. Ƙauran Gwandu ina yin wannan, ina tabbatar maka. Shi isa wanda ma suke adawar da shi, irin wannan Somoliyo ɗin, wane ne shugaban wa yake, Attorney General, tsoho malami dan Somoliyo ne a siyasa. Yanzu ma ka to ka san ma wani abu, wai yanzu saboda tsabar sakarci irin na siyasarsa, wai yanzu an fito da wani abu kuma, wai sai ije isa inda muke jin labari, sai ya samu wani mutum ya ce da Allah izo yi masa talla. Billahi da dala i ba mutumin, wai izo ya zazzage wasu mutane da suke adawa da shi. A yanda fa muka ce, shi ko mutumin ice ba yadda za a yi izo i wannan aikin kuɗin. An turo mun maganarsa a bidiyo, an turo mun maganarsa, ya ce shi ya kira shi da kansa, shi wannan mutumin shi ya kira shi da kansa, ya ce ga aikin da nake so ka yi mini, gashi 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 gashi. Don haka ba ma naira zai bashi ba, dala zai bashi, a yadda muke jin labarin fa. To yanzu mutumin wannan ɗan siyasa ne, wannan abin da ake karɓar mutane da iya magana da alkawari mai kyau da komai, wannan ka cewa shi ne zai zo ya zama gwamnan Kebbi? Saboda mutanen Kebbin ai ba tambaɗaɗɗu ba ne irin ɓangarensa.
Ai bita da ƙulli ne duk wannan abin da kuke da suke faɗa misali a Kebbin, bita da ƙulli shi ake wa malaman, saboda an ga ya gumbara ya taso yasa duk wani abu da za a tun daga shi sa'ati kuma in abin bai faru ba misali za su je har Abuja su yi mai jaji akan abin da ya faru.
Allah ka ga Jumana, wannan duk siyasa ce, ka rabu da wannan abin nan din, dan an ja masa jaje ba wata tsiya ba ne, amma dama ba mashahurin dan siyasa ba ne. Bari in gaya ma gaskiya, mutum ne wannan isa ba kwarkwasa ne shi fidda mai giji, mai gidansa ma da ya haɗa shi da Buhari sai da ici amanarsa.
Mai gidansa ba ya yi legal advisor ba a CPC?
A wane ne wannan?
Shi.
Ai shi ne legal advisor din shi malamin.
Shi malamin da ke nufi.
Legal advisor ne. To ai mai gidan malamin shi nake gaya maka, ko da ban faɗi sunansa ba, kamar kaga na manta sunan shi, Dan Maliki, Dan Malikin Argungu, shi ne mai gidan malami. Kuma daga ƙarshe ya suka karkare da Bello.
Bello ko?
Alhaji Bello, surukin shugaba Muhammadu Buhari. Ya suka karkare da shi? Shi yasa aka ba shi minista a ofis ɗin Adamu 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 ina nan da rai, amma su ma sai da yi musu rashin mutunci irin na siyasa ya watsar da su. To yanzu wannan shine zaka ce mutumin kirki, mutumin arziki? Kai, na faɗa na sake faɗa, duk Kebbi malamin bai je ya gina mutane masallaci da kamsa salawatu ko makaranta Arabiya ba. Ya gina masallaci a hotel ɗinsa, ya gina masallaci a kamfanin shinkafarsa. Duk inda ya gina masallaci ba ya gina ba ne don al'umma su amfana, ya gina ne don tattalin dukiyarsa. Amma ka ce yau gashi masallacin kamsin salawatu ya je ƙauye ko wani waje ya gina saboda al'umma su mora, ƙarya ne, bai je ba. To wannan har zaka kira ɗan siyasa?
To amma ai kamfanin nasa ɗan Kebbin ne suke aiki a ciki.
Ga Kamfanin su waye yake cin riba idan ba shi ba?
A aiki in mutum ya zo ya aiki, ɗan asalin jiha ya aiki, a bashi albashi, an rage masu zaman kawai.
To shi kenan. To shi A'a, masu zaman kawai ai dama Kebbi ba su da masu zaman banza, manoma ne. Bari in gaya ma, shi ya fi kowa sani, ko da yake bai girma a Kebbin ba, shi yasa kake ganin
To amma ana ganin cewar ya taka rawa fa, su ne wato kusoshi a mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Duk wani tsari na shugabanci yadda shugaba Muhammadu Buhari ya samu nasara a wancan lokaci, su suka taka rawar gani. Baka gani barazana zai zama wa gwamnan jihar Kebbin a yanzu da ADC take ci gaba da ƙarfi a jihar?
bari in gaya maka gaskiya, Mu mutanen Buhari ne, ba wannan isa ya gaya kwamanda mutumin Buhari. Ni ɗan ƙarƙashin gado ne a gidan Muhammadu Buhari. Amma me suka tsinana Muhammadu Buhari? Su suka sa gwamnatin Muhammadu Buhari ta bakin jini. Waɗannan mutanen da su da iri-iri iri irinsu su Malami.
Duk da kana cikin gwamnatin kuma ka
Duk da ina cikin gwamnatin, kuma ba su taimaka wa 'yan ƙauyensu ba, ba su taimaka a garinsu ba. Mu ma 'yan siyasar da muka tayi da su ba su taimaka mana ba, sun taimaka wa 'ya'yansu da gidan. Yanzu banda harkar damfara da cin amana, a wayi gari Hadi Sirika ije ƙarya ya ɗauko wani jirgi shata na Ethiopia, aka yi masa tambarin Najeriya, aka ce wai ga sabon jirgin Najeriya Airways. Wannan ba cin mutuncin gwamnatin ina zuwa tukuna, ba cin mutuncin gwamnatin Buhari ba ce?
Ai, ya ce ba a fahimce shi
Sannan shi Malami, idan muka ɗauka za mu yi fallace-fallacen siyasa, ai ba yanzu za mu yi masa ba tukunna.
Da akwai lokaci kenan.
Yanzu muna kore muna, billahi da zai akwai tunan sililin da za mu yi masa sai mun hana shi bacci a mukaman da irike na wannan Attorney General ɗin da kama karyar da yi da dukkan wani algush da dukkan wani shiga nan fita nan. Billahi lazi muna da shi a rubuce da yadda Allah siyasa ba za ta kankama sai mun hana shi bacci.
Amma shi
Ya ce wai zai yi takara da Ƙauran Gwandu.
Shi Ƙauran Gwandu ai ya ce ya buɗe yaƙin neman zaɓe, don haka idan malamin ya shirya ya fito, shi yasa aka yi wancan fafatawa.
To don haka in ya isa ya fito kuma da kake magana to malamin bari in kan sanan nan na faɗa muku, na ce 'yan daba ne na ƙauye da na birni.
Ai ya fito ɗin, gashi nan ya fara nuna ya nuna kuciya baka.
Aka zalunci 'yan ƙauye, sai suka ji labari tun da su 'yan birni wayayyu ne, an je an janye su, an ba su nasu kuɗin. Irin ka san magana irin ta ɗan daba, mu ai an sallame mu kaza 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 kaza. Sai 'yan daba ƙauye suka ci aho wata mu shikenan na mai da mu 'yan ƙauye shikenan. Sai suka ce to bara kowa zai ɗanɗana kudarsa a cikin wannan tafiya. Shine suka je suka fara wannan fasha-fashan da ta'addancin, duk shi ya tara su Malami. Kuma zai zo shi ya tara su.
Shi ya tara su? To amma baka ji wasiƙar da ya rubuta ya miƙa wa NSA da shugabannin tsaro na Najeriya cewar a yi a binciki shi gwamna?
An ƙi a bincike shi.
Shi ne ya ɗauko 'yan daba da 'yan ta'adda daga Nijar da wasu jihohi ya kawo su jihar domin a
An ƙi To shi me yasa bai ɗauko 'yan dabar ba? Kai ka san cewa siyasar Ƙauran Gwandu babu daba a cikinta. Babu daba da siyasa ce ta mai hankali, siyasa ce ta mai ilimi, siyasa ce ta mai basira. Amma idan ka fahimta, ka sani san ne fa. Kuma lauya yanzu ko ina da gaskiya ko ba ni da gaskiya, idan na je na ɗauko shi na biya shi kuɗi, zai mun abin da nake so.
Wani ba.
Ballantana abin da ike wani daga ciki.
Yawwa.
Ballantana mutumin da ya riga ya san wannan Irin wannan harkar tasa ce, don ya yi irin wannan sharri da sauransu, menene mutane za su yi mamaki?
Matakai ne dai na bin hakki dan ya baki, aka ga ba sharri bane.
To ina zai bi haƙƙi, Alhaji? Wasu daga cikin lauyoyinsu, ina gaya ma gaskiya, wasu daga cikin lauyoyin Najeriya haka suke, wa inda yake. Don Allah ka rabu da shi, sakarai ne a siyasa. Malami bai iya ta ba kuma ba zai iya ta ba.
Amma misali ya fara tsoratar da ya fara tsoratar da
A ma
Gwamna mai ci.
A'a, abin da ya sa gwamna yake tunani kada a kawo masa ta'addanci a jiharsa, domin ba shi da 'yan ta'adda a jiharsa.
gwamna mai ci guda.
Ka ji dalilin da idamu damuwarsa, dan me za a mai da 'ya'yan talakawa 'yan daba? Shi baya siyasar daba a Kebbi, shi kuma ya zo zai wa mutane siyasar daba a Kebbi. Don haka dan me ba zai taka masa burki ba? Dole ne hankalinsa ya tashi saboda 'ya'yan talakawa 'ya'yansa ne. Dan me za a hana su karatu, a zo koya musu harkar shaye-shaye da riƙe makamai?
Har gwamna-
Abin da ya bata wa gwamnan Kebbi mai girma Dr. Nasiru Kauran Gwandu ke.
Amma wasu suna cewa fa saɓi ɗaya zai yi, duk mayatar da yake ta nuna cewar sai ya yi saɓi biyu na gwamna a jihar.
Ka san wani abu? Kaga wannan tsarin Allah ne, ba ma shiga hurumin Ubangiji. Idan ya so zai yi, waye i ba shi wannan tam ɗaya ɗin? Ba Allah ba ne? To Allah bacci yake yi? Tambayar da nake maka, Allah ina bacci ne?
Wai aka ce mai kamar zuwa tana alamar ƙarfi wai tana ga mai ƙiba.
Aika,
To ai shi alamar ƙarfin shi ya zama ma kinko.
To.
Wallahi kinko ne shi, in gaya ma gaskiya, sarkin ƙarfi, saboda ya dogara da Allah, ya yarda da tsarin siyasarsa, ya yarda da taimakon da yake wa mutane, ya yarda kuma da irin aikin da yake bisa amana da adalci. Don haka Kauran Gwandu ka je ka ce wai wa ai Allah ka san haka.
Wai kwamanda, da kai da malamai ba ta taɓa muku daɗi ba ne?
Biyu Bayan biyu wa?
Da kai da malami ba ta muku daɗi ba ne, shi yasa ka fito?
Malamu bai da Malamu bai da mutunci a siyasa. Haka aka kawo mana shi kamar maraya. Su ɗin ma da yake sa irin wacce zai je i nemo gwanjo ce isa, haka aka kawo mana shi wajen Buhari.
Wajen Buhari kuma?
To sai ko aka ba shi legal advisor na CPC.
Yana matsayin san ɗin Kwamanda, ka san ko albashin da ake
Ai a lokacin bai zama san ba, sai da ya samu wannan mukamin sannan ya gurguta ya gurguta. Ka san dai mukamin Najeriya yadda yake, ba zan iya gaya maka ba, kai ma ka sani.
To amma
To Allah sakarai ne a siyasa, ni na daina magana.
To INEC ai jagora, misali INEC ta ce duk irin waɗannan abubuwan da suke faruwa irin a jihar su a Kebbi ɗin nan da tsakanin Malami da Ƙauran Gwandu, kamar sun wato fara yaƙin neman zaɓe ne, wanda kuma haramun ne, bai kamata a ce ma an fara yaƙin neman zaɓe a yanzu.
Fara yaƙin neman zaɓe.
Ita ma INEC din ai ba ta da adalci. Gashi nan duk inda ka sa billboard din cikin Abuja, hoton Bola Tinubu ne. Ba siyasa ce wannan ba? Saboda ina shugaban ƙasa su ba za su gaya masa ba, sai waɗannan da yake ba shugaban ƙasa ne ba, gwamnoni ne, sai a gaya musu. Wannan babu adalci, zalunci ne wannan. Ita kanta INEC ɗin ba ta san abin da take.
To kwamanda, mu.